Gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani. Haka zalika za ku je da Firaministan ƙasar na Jamhuriyar Nijar ya mayarwa da shugaban ƙasar na Benin martani da kuma kan cewa babu malukin da ya isa ya hana su jigilar ɗanyen man fetur ɗinsu ga ƙasashen duniya, kai ko da kuwa yaƙi ake, Benin bata isa ta hana Jamhuriyar Nijar sayar da manta ga ƙasashen duniya ba, tunda da yarjejeniya aka kulla tsakanin Benin ɗin da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma kazalika batun buɗe boda kuwa ba fa yanzu za a buɗe boda ba. Ba za a buɗe boda ba yanzu saboda dalilan tsaro, sakamakon dai irin zargi da ake yi wa ƙasar ta Benin, saboda akwai wasu sansani na sojojin ƙasar ta Faransa wanda kuma ake zargin suna taimakawa 'yan ta'adda, wanda kuma matuƙar aka ce za a yi gangancin buɗe bodar Benin da Nijar yanzu, to fa ba fa lallai ba ne abun ya faɗaɗa mai ido.
Wannan bututun na mai da aka yi daga ƙasar mu ta Nijar can Kulele har zuwa sai na ƙasar Benin, kamun a yi shi akwai yarjejeniya da aka yi. Bayan an yi shi akwai yarjejeniya, akwai tsakaninmu da su, inda na faɗi da harshen Turanci.
Shi yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe.
Kai ko yaƙi za a yi, ba a iya a tsaida wannan man.
Sannan kuma masu sauraro, muna da tambaya a gare ku: shin kuna goyon bayan da kada a buɗe bodar Nijar da Benin yanzu, ko kuma a kawai kuna ganin kamata Nijar ta janye dakarunta ta bar bodanta a buɗe a ci gaba da hadara tsakanin bodar nata da ƙasar ta Jamhuriyar Benin?
Shi ne a taƙaice na faɗi da harshen Turanci. Akwai takarda tsakanin gwamnatinmu da nasu da ya haramta musu ɗaukar matakan da zai sa wannan man ya guda. Akwai takarda tsakaninsu da su da mutanen China, inda gwamnatinsu mutanen China suka yi musu takarda suka ce to mun san duk akwai wannan bututun na mai da aka yi daga ƙasar mu ta Nijar can Kulele har zuwa sai na ƙasar Benin, kamun a yi shi akwai yarjejeniya da aka yi.
Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyon, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Bayan an yi shi akwai yarjejeniya, akwai tsakaninmu da su, inda na faɗi da harshen Turanci. Kai ko yaƙi za a yi, ba a iya a tsaida wannan man. Shi ne a taƙaice na faɗi da harshen Turanci. Akwai takarda tsakanin gwamnatinmu da nasu da ya haramta musu ɗaukar matakan da zai sa wannan man ya guda. Akwai takarda tsakaninsu da su da mutanen China, inda gwamnatinsu mutanen China suka yi musu takarda suka ce to mun san duk akwai wannan takardun, yarjejeniya ya fi 10, muna son ku ƙara ba mu ƙwarin gwiwan da za a ce ko me zai zo ba za ku tsaida ba. Suka ba da amsa, akwai takardar tana nan, kuna so zan ba ku ku duba. Amma duk da haka mutanen nan, shi shugaban nan nasu ya fito ƙarara ya ce ba zai bari ba wannan man a ɗora shi bisa ruwa sai mun buɗe iyaka. Kenan mun zo daidai tambaya da ka yi ta biyu ta ƙarshe. Shirya iyakan wannan meye dalilinsa? Lokacin da yanzu abin da na faɗi, iyaka bakwai gare mu a ƙasar Nijar. Kuma cikin ECOWAS wannan ƙasashe huɗu ne muke da su. Dama ba a zancen Mali da Burkina Faso wanda suka kawo mana goyon baya suka ce an kawo hari za su kama. Ko Najeriya da aka ce sun rihe iyakarsu, ai kun sani mutane shiga suke suna fita. To bisa wannan iyakokin namu ƙasashe guda bakwai, ƙasar Benin ce kawai ta ɗauki matakan da wato ko mage ba ta wucewa. To bisa haka da suka ce sun ga dama sun ɗage wannan takunkumi an buɗe iyaka, mu kuma da magabatanmu musamman ma sojojinmu suka hango cewa lokacin buɗe iyaka bai yi ba. Menene dalili? Masu jan kunnuwan nan da muka kora daga nan, ai kuna tuni cewa suka yi a bar su su bi ta Benin. Kwanaki da kwanaki aka yi ana neman a yi yarjejeniya a bar su. Muka ce a'a, sai dai kun yi wannan hanyar kun ɗauke ta, ku ratsa ƙasar Doso, ku bi ta Tawa, ku isa Maraɗi, ku bi ta Damagaram, ku shiga Difa, ku je can iyaka, daga iyaka shine Dabuwa, su shiga Rigiri, su wuce har su tafi su shiga can Chadi da kayansu. To me suka yi? Sai suka kewayo suka dawo Benin. Shi ne ka ga na buɗe a takarda wurare guda biyar wanda takamaimai ne, ba zance ba ne haka na kacici-kacici. A'a, suna nan mun san da zamansu. Ka san da sai a mana ba ɗinɗimi ko? To yanzu Allah ya taimake mu da sabbin abokanmu mun kai inda za mu riƙa hango abin da ake ko ba gidanmu ba ne. To Dalilin da ya sa muka ce to a yanzu ba mu yarda ba mu buɗe iyaka, saboda waɗannan mutanen suna nan suna neman su kawo mana hari da 'yan ta'adda. Kuji shugaban ƙasar shi Benin yana cewa wai an ce sojinan Benin ne da kama wai wasu na ƙasashen waje ne za su kawo hari. Yanzu sojin Benin tsakaninka da Allah ya kawo hari a Nijar? Magana ta ƙarshe shine na abinci, cimaka da suka ce ba su yarda ba. To dama mu iyaka mari ta cikin ruwa ne, su ne suke shigowa su kawo su sai da abinsu. Kuma kai a Yamai kake, inda ake sai da garin rogo da dawa da wani wane su wane ne ba 'yan ƙasar su ba ne, su ne suke shigowa su zo su sai da abinsu a nan. Inda a ce ma mu ne muke saya, mu zo in sun kawo mana mu a ce ɗan Nijar ne yake sai da yana amfani da shi. A'a, in sun shigo, ni a ƙofar gida na can inda na zauna cikin gari, duk masu garin rogon nan babu ɗaya mutumin Nijar. Kuma rihewa iyakarsu ta ruwan wannan da suke ce ba za su bari ba zai hana ba mutumin Nijar ya samu abinci. Mun yi taro wanda za mu ɗauki matakai. Shugaban ƙasa ya ce duk mangaza da ka sani na OPVN, insha Allah za mu cika shi da cimaka.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin furucin da Firaministan ƙasar na jamhuriyar Nijar wato Ali Lamine Zeine yayi akan rufe bodar, akan hana su jigilar ɗanyen man fetur zuwa ƙasashen duniya, yayin da dai suke amfani da Sami Nagadam da ke can ƙasar ta Benin a jihar ta Kwatano, wanda dai Patrice Talon shugaban ƙasar ya ce cewa sun datse jigilar man fetur ɗin ne sakamakon Nijar har yanzu ta ƙi amincewa ta buɗe bodar iyakar ƙasar nata da jamhuriyar Benin, wanda kuma har kawo yanzu bayan sun ƙi buɗewa, sannan kuma sun ƙi su bayyana wasu dalilai da yasa suka ƙi buɗewa, su ne kaɗai suka barwa kansu dalilai. Patrick dai ya ce cewa ko a yanzu Nijar ta amince ta ce za ta buɗe iyakar ƙasar nata da Benin, to fa su ma ƙofa a buɗe yake domin a bar Nijar ta ci gaba da jigilar ɗanyen man fetur ɗinta. Sai dai kuma kun ji irin furucin da Firayim Ministan ƙasar ya yi akan cewa ko yaƙi ake, jamhuriyar Benin ba ta hana jamhuriyar Nijar safaran ɗanyen manta ga ƙasashen duniya ba, saboda yarjejeniya aka kulla. Bayan kuma kulla yarjejeniya, haka zalika ƙasar China ma ita ma an ƙara kulla wannan yarjejeniya da ita. Don haka su wannan ba hurumin su ba ne. Ƙasar ta China ita ce dai za ta tattauna da ƙasar ta Benin. Nijar ba ta da hurumin za ta tattauna da ƙasar ta Benin, domin ita dai ta san cewa Benin ba ta isa ta hana ta jigilar ɗanyen man fetur ɗinta ba. Sai dai kuma gwamnatin ƙasar ta Benin ta bayyana kan cewa tabbas wannan fa ba ƙaramin abin kunya ba ne. Haka zalika ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta ce cewa tabbas wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne a ce tsakanin Benin da Nijar an gaza samun jituwa, a ce har yanzu dai ana jin kan Benin da Nijar sakamakon sun ƙi buɗe boda ko kuma kazalika sun ƙi yarda da dangantakan juna. Ta ce cewa tabbas wannan dai ba ƙaramin naƙasu ba ne ga Benin da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kamata su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a haɗa kawuna a gu ɗaya domin a sannayi. ECOWAS dai tana ci gaba da ƙara kira ga ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kan kamata ya su dawo cikin ƙungiyar tata wato ta CEDEAO domin a ci gaba da gudanar da aikin ceton ƙasa, kamar yadda ECOWAS ɗin ta bayyana kan cewa tabbas ziga Nijar da Mali da Burkina Faso ake yi, kuma kazalika duk irin waɗannan abubuwa da ƙasashen suke yi, musamman ma jamhuriyar Nijar, ziga ne dai ga wasu ƙasashen ƙetare, domin tabbas abubuwan da Abdurrahman Tchiani yake yi, tabbas akwai wasu ƙasashen ƙetare da suke ziga shi. Shi yasa dai ƙungiyar ECOWAS ɗin take ci gaba da ƙara kira akan cewa kamata ya yi Nijar da Mali da Burkina Faso da su dawo cikin ƙungiyar kamar yadda suke a baya, domin a ci gaba da gudanar da aikin ceton ƙasa, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Haka zalika dai ƙungiyar ECOWAS ta ce cewa yanzu haka ta fara shirye-shiryen tura dakarun sojoji zuwa yankin jamhuriyar Nijar da kuma Mali tare da Burkina Faso domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro a wasu ɓangaren kuma da ƙasar ta Najeriya, yayin da ƙungiyar ECOWAS ta ce cewa ya zama dole su ɗaura ɗamara ɗaya da 'yan ta'addan da suke addabar yankin ƙasashen yammacin Afirka ta yamma, don ba za su taɓa zuba ido ba, amma kuma dole hakan nasu hakan ba zai taɓa cimma ruwa ba. Dole sai an zo an haɗa kai a gu ɗaya, an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Nijar da Mali da Burkina Faso da su taimaka su dawo cikin ƙungiyar domin a ci gaba da gudanar da aikin ceton ƙasa da kuma ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma bunƙasa tattalin arziki kamar dai yadda aka saba tun can fil azam. Yayin da dai ƙungiyar ECOWAS ta bayyana kan cewa tabbas hakan ba ƙaramin baraka ba ne a ce cewa ƙasashe guda uku sun fice daga cikin ƙungiyar nata ba sa tare, wanda kuma wani ɓangaren hatta haddacin ƙasar ta Guinea Bissau, wanda duk dai ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Guinea Bissau, wanda aka sanya musu takunkumai tun bayan kifar da gwamnatin fararen hula da kowace ƙasa ta yi a ƙasar, yayin da sojoji suka koma suka ɗana kan karagar mulki su ƙwace ikon kowace ƙasa.